To, sai na ji wani bambara kwai. Taro ne na malamai masana, an gayyato ni ne mu zo mu sa albarka mu halatta. Ba a ce za mu jawabi ba, da magana ce da ta shafi section, subsection, paragraph and subparagraph. To kaga sai mi ta bayani. To amma duk da haka dai mun zo don mu gaisa wannan gari na Jama'are. Wato abin da ya burge ni, kai ka san an samu waraka a sha'anin Ashabul Kahfi warraƙin. A ce yau ana taron Ashabul Kahfi a ƙofar gidan sarki. In aka ce da a baya za a yi taron Ashabul Kahfi a ƙofar gidan sarki, ga wakilin sarki a zaune, ga mataimakin ciyaman, ga sakataren gwamnati. In a baya ne aka ce za a yi wannan, sai a ce kai ƙarya ne, ba zai yi ba. To iya wannan duk ɗan Ashabul Kahfi sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, an samu waraka, gaskiya ta bayyana kuma tana ci gaba da bayyana. Yawwa, wato a gurguje, a dunkule, a cure, a takaicen takaitawa, wato Allahu Akbar. A garin Jama'are muke fa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kun san wannan kabbara ta me? Kun san ta me? Ai guda uku akai ko? To ɗaya ta godiya ce ga Allah da Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri da taimakon 'yan Ashabul Kahfi mazauna Kano da mazauna a ragowar jihohi, muka kai ɗan akuya mayanka muka yanka. Ɗan akuya saura kwana 22 yau ya zama tarihi, kuma tarihin mummuna. To wannan kabbara ta farko ta yi wa Allah godiya ce sakamakon 'yan Ashabul Kahfi da suka fito ranar zaɓen gwamna, suka kasa, suka tsare, suka raka, suka jira, sai da aka ce Abba Gida Gida ya ci gwamna. Ɗazu a mu tare da Sharif Abdulbasir da ke gaya musu a mota, na ce wallahi tallahi wannan ƙuri'a miliyan 1 da Abba Gida Gida ya samu a Kano, mu mun san yadda aka yi. Idan aka zare ƙuri'un 'yan Ashabul Kahfi, billahi lazi labarin canja ne. Kana zare ƙuri'un 'yan Ashabul Kahfi, akwai 'yan Ashabul Kafin Ebonyi suka bugo min waya, sun ce sun zo sun yi zaɓe, yanzu suna hanyar komawa. Na ce tun daga Ebonyi suka je Kano suka yi rijista domin dai a kifar da ɗan akuya. Ɗan akuya can da sigada, can da sigada, saura kwa sharrin da ya yi kuma billahi lazi sai he has to pay for it insha Allah. Kaɗan ya fara gani. Saboda haka wannan ita ce kabbara ta farko. Kabbara ta biyu kuma, Allah ya taimake mu, maja ta watse, ta tarwatse, ta ruguje. Dama wai Lord Denning yana cewa you cannot put something on nothing and expect it to stand. Ba za ka ɗauwar abu ka sa shi akan ba komai ba wai ka zaci zai tsaya. To maja haka fa take, babu komai a ciki sai iskanci da munafurci da izgilanci, abin da aka hada a maja. To Allah ya taimake mu, maja dai ta watse. Ɗan burbushin da ya rage bai fi kashi 5% ba, kuma muna dab da ƙarasa su insha Allah. To ba so nake na yi preempting saboda waje ne na malamai, mu kuma ba malamai ba ne, kamar yadda na faɗa ba issue ne na section da subsection ba. Kamar program ɗin da muka yi ana jibi sallah mai taken zauren haɗin kan munafukan Kano, na yi alkawari cewa in Allah da kafin rantsuwa za a yi program. To in Allah da sauran bayanai dai za a ji su a wannan program mai taken mai rabon shan duka.
Insha Allah za a yi wannan program. Saboda haka daga ƙarshe, shi Dr. Jaki, Allah ya tsine mai albarka. Allah ya tsine wa Dr. Jaki albarka. Tambayar da nake so a je a kai wa Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, da Allah a je a tambaye shi, idan ya tashi fitowa daga gida baya addu'a fitowa daga gida? In ya tashi cin abinci baya addu'a cin abinci? In ya tashi shiga ban ɗaki baya addu'a shiga ban ɗaki? Sannan dan Allah baya ganin tasirin wannan addu'ar, baya amfana daga wannan addu'ar, baya samun taimako daga wannan addu'ar? To a tambaye shi, ubansa ne ko uwarsa suka kawo wayannan addu'o'in da yake yi? A tambaye shi, waye ya kawo wannan addu'o'in da yake yi, yake ƙaruwa, yake amfana da su? Wannan shine tambayar da nake son dan Allah a kai wa Dr. Jaki. Saboda haka, wato mai girma sarki, dole a mai godiya. Wallahi da na zo na ga a ƙofar gidan sarki za a yi taron, na ce kai kai kai, lalle Ashabul Kahfi Allah ya yi waraka ta zo. Yawwa, a ba ku tambaya ba wa kabbara ta uku ita kuma ta me? To insha Allah bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ta fitowar Amirul Wa'izina. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku sha kurumunku. Shi Allah baya sabon aiki. Duk wannan abun da ya faru ya kaddara zai faru. Kuma haƙurin nan da kuka yi, ba faɗa, ba tashin hankali, ba rigima, ai Allah ba zai bar abin haka ba. Kuma wallahi kada ɗan akuya, duk ɗan Ashabul Kahfi a bakin cikinsa 160 ya tafi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
An bi umarnin shi Amirul Wa'azina, an cika mai burinsa, ɗan akuya an kai shi mayanka, an yanka, an feɗe, an babbake, an watsar da shi. Saboda haka muna godiya da mai girma sarki da shi wakilin sarki da bayin ciyaman da sakatare da aka zo aka gayyaci aka halarci wannan taro. Saboda haka muna so next, wannan shine ɗan ba, muna so mu ji kuma an yi a Yobe, mu ji an yi a Katsina, an yi a Sokoto, an koma can garin Bauchi. Yauwa, saboda haka wanda suka shirya wannan taro mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Sai an ji mu a shiri, kamar yadda na faɗa ba zan preempting abubuwa ba, a shirin da za mu yi na gaba mai taken mai rabon shan duka, in Allah yadda za a ji abubuwa. Saboda haka duk wanda suka zo wannan waje Allah ya maida su gida lafiya. Daga ƙarshe dole mu yi addu'a, dan Allah a taimaka da amin. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya kare musulunci da musulmai daga sherin izala da 'yan izala. Allah ya kare musulunci da musulmai daga tuggun izala da 'yan izala. Allah ya kare musulunci da musulmai da makircin izala da 'yan izala. Bi haƙƙi Muhammadin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.